Abu uku ya faɗa, amma mutane ba su gane me wannan malami ya faɗa ba. Su ya zaga abin da ya faɗa, ya ce ɓarayin gwamnati, sai ku 'yan jarida ya kyamara sai ta haska su Kwankwasa ga baki ɗaya, domin ni na bar kan kujerar gwamnati, Ganduje ya bar gwamnati, da ta yi ɓarayin tsofaffin tsohuwar gwamnati da mu yake, sai kyamara sai ta kalle su. Bai san me ya faɗa ba, tunda shi ba da yake hawa ba, kuma a matsayin malami aka ɗauko shi. Sai sake juyawa masu murɗiyar zaɓe, kaga sai kyamara ta sake nunawa mu suka murɗewa zaɓe, aka ɗauko kuri'a ta ƙarya muke kotu aka bincike aka ɗauka. Idan magana suke cewar an yi wani abu ba daidai ba, su ma sun yi. Idan magana suke cewar gwamna ya yi da shi da 'ya'yansa, su ma sun saka. Idan wani abu ake bayarwa na kwangila, su ma sun bayar. Idan wani abu ake bayarwa na filaye, su ma sun bayar.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Muna kuma godiya ga jagoranmu, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, kuma shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa baki ɗaya. Muna godiya ga 'yan takarkarmu na gwamna da mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo, da kuma shugaban jam'iyya da shugabannin jam'iyya da masoya, malamai, magoya baya waɗanda ba sa siyasa suke sha'awar zaman lafiya a jihar Kano. Muna godiya kowa da kowa. Na biyu, kamar inda ka yi tambaya, na yi fira kusan kwana 10 ko kwana 7. A wajen fira abin da nake faɗa shine na samu labari ga shi sun tantauna abubuwa da dama, amma na faɗi kaɗan daga ciki, na faɗi kuma manufa, kuma hikimata na faɗa shine ina yi ne don wayar da kan al'umma jihar Kano domin su shirya. Domin kamar inda kai tambaya, tun da aka kafa wannan gwamnati yau kwana 100 ba kwana 10. A tsari na da tarbiyyata, duk da a program da na yi na baya shekara ɗaya da ta wuce ko biyu ko uku, na sha faɗa wa mutanen jihar Kano cewar kada su yarda su ba gwamnatin Kwankwasiyya goyon baya. Ba wai don ina ƙin Kwankwasiyya ba, domin duk wanda yake cikin Kwankwasiyya ba za ka yi masa kuɗin gora ba. Dole a matsayina na mai hankali wanda shekara ta 60 saura kaɗan in rufe, kaga ya zama wajibi ka riƙa yin adalci kuma ka riƙa kamanta gaskiya. Ko bai kamata a irin wannan shekaru na da suka tunkaro ni in ji wani abin da zan ji tsoro ba, domin duk abin da nake nema a duniya Allah ya yi min, Allah na gode masa. Ya bani lafiya, ya bani 'ya'ya, kuma ya bani abin da zan iya ciyar da su ba don ƙarfi na ba don iyawata ba, iyawa Allah ne. Duk wanda ya kai wannan matsayi ba shi da abin da zai sai ya ci gaba da yin addu'a. Abin da muke nema kuma Allah ya sa mu cika da imani ko mu tashi da shi. Duk sanda abubuwa suka taso nakan faɗa ne don al'ummar jihar Kano su gane, idan tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Kwankwaso da wanda ya saka a matsayin gwamna Injiniya Abba Kabir suka zama gwamna, suna da wata aƙida wadda tana cikin zuciyarsu. Idan sun zo za su zo da haushi, za a tozarta al'umma, za a wulaƙanta mutane, za a yi abubuwa wanda ma bata shafe shi ba. In ina da alaƙa da wanda suka yi aiki da mu zai ji babu daɗi. Wannan abubuwa su na riƙa faɗa, kuma Allah ne ya faɗa cewar abu biyu Allah yana kishin wannan abubuwa guda biyu. Na farko, duk wanda Allah ya ba shi dama ko ta mulki ko ta kuɗi ko Ko ta wata dama da zai taimaki al'umma wanda shine jagora a wannan, ko ta sarauta ya kuntata al'umma, Allah ya alƙawarin shi ma Allah zai kuntata masa. Malamai, ni ba wa'azi nake ba, amma dai malamai sun faɗakar, domin Allah ne ya faɗa ya ce ka zama ɗaya daga cikin mutum uku, ko ka je makaranta, ko ka koyar, ko ka zama kana sauraron wa'azi. Don Allah yadda za ka sami ilimi, ba za ka samu jahilci ba. To alhamdulillah, muna sauraron malamai, muna kallon kafafen sada zumunta waɗanda aka ci gaba da gidajen rediyo da aka buɗe na Sunna TV da sauran kafafen yaɗa labarai wanda ake watan hidima ga addinin Musulunci, kuma muna jin faɗakarwa ta malamai, Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da ya sa na yi wannan shimfiɗa, na yi ne na tabbatar cewar idan Abba ya zama gwamnan Kano, wayannan abubuwa za su faru, kuma sun faru. Daga sanda aka rantsar da shi wanda yake gwamnan jihar Kano, ba na manta akwai tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, ya yi magana aka yi ca a kansa. Abin da ya faɗa shine kada shi gwamna ne, ko dai ya ci ta halal ko ya ci ta haram ko ya ci ta maguɗi, wannan wani abu ne, domin in an bayyana ka an ce kai ne gwamna, ka dai zama gwamnan ko na wata ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu, ya danganta. Dole za a ce Abba gwamnan Kano, Abba tsohon gwamnan jihar Kano, kamar inda aka yi gwamnoni daban-daban sun zama tsofaffin gwamnoni. To abin da ya faɗa shine shi ba yanzu gwamnan jihar Kano ne, ko ta wacce hanya ya biyo, ya kamata kada iyo wani aiki, ya tsaya ya duba nauyin da Allah ya ɗora masa a matsayinsa na gwamna. Ya faɗi wannan kalma aka riƙa ca domin ana ganin ta kamar siyasa ce. Ni kuma abin da na faɗa, na san cewar Abba an zaɓe shi gwamna, amma yana cikin ƙunci, yana cikin rashin jin daɗi, domin ni na tabbatar cewar mai gidansa Kwankwaso ba zai ba shi dama ba, domin abin nan duk da na sha faɗa sai gashi ta faɗa ta faru. Duk mutumin da ya zama gwamna a ce ba kai sati guda ba, kai da kake shugaban zaman lafiya, wanda duk abin da kake nemawa kana so ka same shi zaka tabbatar da shi, ko da kana ganin wa'ancan sun yi mu'amala da gwamnatin baya tamu, zaka iya samun labarin da kake nema, domin kai Allah ya ba kujerar gwamnan Kano. A ce a kwana ƙasa da kwana 7 kafin a yi handin oba, ana da wata 3 an kafa kwamiti watan na karɓar mulki wanda ake cewa transition committee, kuma a ciki da namu da nasu, wanda sakataren gwamnatin Kano wanda yake kan kujera yanzu Baffa shine wanda ya zama kamar watan shugaban wannan kwamiti, wanda aka ba su bayanan duk abubuwan da suke faruwa a ma'aikatu daban-daban da ma'aikatun gwamnati da komai da gwamnatin, kuma aka haɗa shi da gwamnati watan ta wadda ake cewa gwamnatin da take ci ta yi wannan babban kwamiti a ƙarƙashin sakataren gwamnati, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Usman Alhaji. Kuma suka ci gaba da karɓar bayanai, kuma duk abin da ake faɗa an ɗauki wannan bayanai an ba su. Ka ɗauka ma bayanan da muka ba su mun ɓoye wani abu, to fa an rantsar da su sun zo gurin, sai su duba wannan bayanai da muka ba su, sai kuma su duba cewa a shin gaskiya muka ba su, tunda za su kirawo kowa. To kaga duk wanda yake da hankali kuma gwamnati take da nutsuwa da tunani, wannan abin ya kamata ta yi. Idan ana zargin an gina daula ba bisa ka'ida ba, an gina watan filin sukuwa ba gina ka'ida ba, an gina Triumph ba bisa ka'ida ba, an yi wayansu abu ba bisa ka'ida ba, to sai su kirawo duk wanda suke da ruwa a ciki, da waye mai kamfanin, da waye kuma wanda ya shiga ciki, wanda ake zargi, kamar inda suke faɗa a kafan yaɗa labarai, an ce wannan kamfani na sirikin gwamna ne wanda yake auren 'yan gwamna, wannan nasu ne, na gwamna ne. To duk abin da kake nema sai ka kamo wannan siriki na gwamna a matsayinsa na wanda kake zargi, sai kai masa tambayoyi, to kai ga kaza, gashi an fitar da kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, baya gaya mana labari ya aka yi kai kana ma'aikacin gwamnati kake cikin wannan kamfani, kamar yadda suka faɗa. Na biyu, idan akwai wa'yansu su ma sai a kira su, sai abu sai a ce ku faɗi bayanin ku, ya aka yi aka ba ku wannan aiki, kuɗin na waye, kuɗi ya shiga akawun ɗin kamfanin ku, wa kuka ba, ya kuka yi da su, an ci kaza, an yi kaza. To kaga duk wanda yake da hankali Zai gamsu wannan abu ake na ilimi na tunani, kowa suke nema su kama sai su kama. Amma saboda rashin basira, saboda abin da na faɗa ba sharri ne wa Kwankwasa ba, ba sharri ne a su Abba Gida Gida ba, ba sharri ne a duk waɗanda suke cikin Kwankwasiya ba, sai Allah ya kama su. Sun shigo da gilli, sun shigo da ƙiyayya, sun shigo da niyyar a ci mutuncin tsohuwar gwamnati, sun shigo da niyyar a ci mutuncin mutanen jihar Kano, sun shigo da burin a kashe kasuwanci. Shi yasa ran da suka zo, shi wanda aka zaɓa a matsayinsa na gwamna, a matsayinsa na gwamnan Kano, a matsayinsa na gwamnan Kano da aka zaɓe shi, bai isa yi wani abu ba tare da Sanata Rabiu Kwankwasa ba. Wanda ni na san wannan yana cikin wannan kunci, ba kowa isan wannan ba. Da yi ɗan jinkiri wajen ƙin fita, nan take bugo masa waya ya ce, kai malam, zo a shirya a tafi filin idi, in ko ba za ka je ba ni zan je in hauka tafila, domin mun yi wa mutane cewa in mun hau komai ni watan girman gini za mu rushe. To irin wayannan abubuwa aka je aka yi, Allah cikin ikonsa rusau ɗin da yayi yana ganin zai ɓata mai girma gwamna ko jami'an gwamnati ko irinmu da muka yi aiki da shi, zargin da ake an yanka fulotai, an ba da filaye, an ba mu rumfuna, muna da kuɗi, mun samu kuɗi. Sai na riƙa yin dariya a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, bayan na tausayawa abin da ya shafi al'umma wanda ba ruwansu da Kwankwasiya, wani saya ya yi, wani aka ba a matsayinsa na ɗan jam'iyya ya sayar, ya ɗauki kayansa da kadararsa, kuma ya ɗauki kuɗi a cikin irin wannan kuɗin ya tara maƙudai. Kuma gurin nan ya shafi kasuwanci, kusa da kantin Kwari ike. 'Yan ƙungiyar kasuwanni, wata masu kuɗi, 'yan kasuwa suka tara maƙudan kuɗi da jagoran Kwankwasiya, ba wani abu ne ɓoyayye ba, suka dunkulawa wannan gwamnati ta Kwankwasiya. Ana yi ba laifi suka yi ba, amma sakamako da suka samu shine na rusa su. To wa'annan abubuwan da suka zo ita ta sa da na fuskanci abubuwan akwai rashin gaskiya a ciki. Shi yasa idan aka yi zaɓe aka gama ba na magana sai bayan shekara guda, domin duk gwamnati ta hankali idan ta zo za ta tsaya ta bincike, ta bi ƙa'ida, kuma kai mata uzuri wata 3, shekara ɗaya. Idan ta yi abu ba daidai ba, daga nan a matsayinmu na 'yan adawa sai mu fito sai mu faɗi cewa an yi abu kaza ba daidai ba. Ita ce dimokuraɗiyya, ita ce tsari. Amma tun da suka zo kwana ƙasa da kwana 7 aka zo aka rushe watan filin su kuwa, aka zo bayan rushewa da aka yi, aka ba matasa aka lalata musu tarbiyya, suka ɗauki kaya a matsayin ganima, kaya wanda yake ba bisa ƙa'ida ba, bisa shari'ar musulunci ba, bai dace abin da suka yi ba. Malamai duk sun yi wa'annan bayanai wanda kuma alhamdulillah ko su ji ko ba su ji ba an sauke. Amma dai abin takaici da rashin jin daɗi, wa'annan matasa wanda suka zauna a daula har gobe hajibi za ka ga irin wa'annan mutane a daula da kuma filin su kuwa suna ɗiban ganima, har yanzu ba su bar gurin ba. Ni kuma abin da nake faɗa shine an ɓata musu rayuwa, an cuce su, an cutar da su, an sa musu wani abu mara daɗi, ka sa su su ɗebi kaya na banza wanda da neman da sunan galima, wanda kuma kayi ba daidai ba. Daga ran da wannan kaya ya gama ƙarewa, to menene rayuwar waɗannan matasa? Wannan ita ce abin da yasa muka fito muke magana, kuma babu wanda za mu ji tsoro ko tunani. Duk abin da muka gani na kuskure sai mun zo mun faɗa. Wannan shine abin da yake akwai. Kuma sanda na ji wannan bayani na cewar sun fito, na faɗa abu uku. Ba abu uku suka yi kawai ba, abu uku suka faɗa ba, amma na faɗa abu uku. Na farko, za su je gurin Sanata Bola Ahmed Tinubu, wanda Kwankwasa yake la'anta a baya, amma yanzu Tinubu ya zama gwal, wanda Ganduje ya ɗauka tun kowa bai ɗauka ba, wanda ake ganin ba zai zama ba, aka yi mashari, aka ce ba zai ba, aka faɗa abubuwa marasa daɗi, wanda idan yanzu da muke firan nan da ku aka ɗauko wani bidiyo da Allah ya sa shi Bola Ahmed Tinubu yana jin Hausa, aka saka masa wannan bidiyon. Amma dai na gode Allah, wannan bidiyo ɗin da za a zo a ɗauko shi a saka, akwai Kashin Shatima, domin ɗan halal ne, da shi aka fara, kuma Tinubu ya nuna masa halacci ya ɗauke shi mataimakin shugaban ƙasa. Ko mune masa fata idan ya gama shekara 8 Allah ya ba Kashin Shatima ya ɗora.
Wannan bidiyo abin da yake nunawa hacca yake yi shugaban ƙasa yana fitsari. Kaga wannan cin zarafi ne da munanawa da cin mutunci da abubuwa marasa daɗi a matsayinsa don ina takara. Domin ni abin da na ɗauka, tun da shi musulmi ne, ni ma musulmi ne, Tinubu musulmi ne, Kashin Shatima musulmi ne. Duk wanda kuma yake da hankali a siyasa, idan aka ce yau wata larura ta samu mutum, ai ba wani abu ne wanda zaka ɗauko kai talla da shi ba, domin a matsayinmu na musulmi mun yarda akwai mutuwa haƙƙun, akwai watan wuta haƙƙun, aljanna haƙƙun, duk mun san da wannan ranar, rashin lafiya haƙƙun, duk wani abu da zaka iya zama da karen da aka haife ka har ƙarshe Allah ya gama rubuta maka. Dan Ahmed Bola Ahmed Tinubu ya yi samu larura ta rashin lafiya, ka ɗauka ma fitsarin yake yi, me ya kamata ka kawo wannan abin kafafen yaɗa labarai ka nuna wai wannan ne za ka yi kamfen don ka kada wannan mutum, wanda kuma mun san wannan abin abu ne kawai aka yi ka fito ba ta gaske ba, ba takarar gaske ba, mun faɗa ta gangance kuma duk al'ummar Najeriya sun gani. Wannan ya je gurin Tinubu tunda gumu ta yi gumu. Sanda aka yi zaɓe mun yi zanga-zanga kafin a rantsar da ni aka yi da shugaban jam'iyya, muka kai ƙara muka ce akwai kurakurai da aka yi. Jam'iyya ita INEC ta duba abinda INEC ta ce da mu, ku tafi kotu. Muka tafi kotu, kuma alhamdulillahi ganin abin da ya faru a kotu da inda aka fito, tunda ita kotu filin wasa ne, duk abin da kake babu ɓoyo. Mun je kotu, abin nan da muka faɗa muka ce ba daidai aka yi ba, akwai kuri'a wadda ba a gama ayyanawa ba suka bayyana, akwai guraren da aka ce ba a yi zaɓe ba, dole sai an sake, wanda ake cewa inconclusive, ƙananan hukumomi guda 17 wanda daga baya aka zo aka yi zaɓen 'yan majalisa. Kuma zaɓen nan da majalisar jiha da kuma gwamna tare ake. Yaya za a yi duk mai hankali a ce ƙuri'ar gwamna, ƙuri'ar ɗan majalisa ce kawai take da matsala, ta gwamna ba ta da matsala? Muka faɗa muka ce akwai matsala, ƙuri'a sama da 200,000 da wani abu wadda bai kamata a bayyana sakamakon nan zaɓe ba, domin da inda suka yi mana rinjaye ba tafi 100 da wani abu ba. To kaga baka da hujjar da zaka bayyana, sai an koma inda aka samu kurakuran nan a yi. Hukumar zaɓe ta yi biris da mu, ta ce da mu mu tafi kotu. Muka tafi kotu, muka kawo wannan shaida, aka kuma gani. Muka sake neman court order, aka tafi ƙananan komi 44, aka je aka ɗauko ballot paper. Kamar inda na faɗa, Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobi yake, a nan yake zaɓe. Amma dai abin mamaki ko kuma abin sha'awa, inda nake wa Allah godiya, shi ya tsaya takarar shugaban ƙasa ya samu kuri'a 20,000 da ɗan wani abu, na samu kuri'a 12,000. To wannan dama wadda aka saka, wadda aka yi amfani da ita wannan kuri'a wadda muke zargi ta biyo ta ƙarƙashin rawani, kuma aka saka ta ɓangaren hijabai. Wannan kuri'a in da aka je aka tantance a ƙananan hukumi 44, to wannan kuri'a a ƙaramar hukuma ta Madobi an cire kuri'a sama da guda 10,000 ko 7,000 ne ko 10,000, wadda idan ka zo ka ɗauke da wadda Kwankwaso izuba aka ce a sami 20 da wadda na ci 10,000, za ga cewa ni Musa Ilyasu Kwankwaso na ci zaɓe na, kuma Tinubu ya ci zaɓensa, domin kuri'a da na samu ita Tinubu ya ci. Kaga mu mun san me ake yi. To wannan ita ce abin da idame su, an bincike ta, an tantance, kuma an zo an bayani. Idan ka cire wannan kuri'a wadda ta fito ta rawani ta shiga ta hijabai ba bisa ƙa'ida ba, idan ka ɗauke, Gawuna ya ci zaɓe da kuri'a 36,000. Aka miƙa kotu. Abin da yasa nake faɗa, a gaban mu aka yi, a gaban mai shari'a, a gaban ku 'yan jarida.
Idan na fahimce ka, kana so ka ce kenan kuna hangen nasara a gaban kotu. Amma waccan ziyarar da shi injiniya Dr.
Ai kafin ai sai
Rabiu Musa Kwankwaso ya kai wa Bola Ahmed Tinubu, shin me suka tattauna? Sun je ne akan batun da yake faruwa a jihar Kano ko kuma wani abu ne
Ai ni na faɗa mutanen Kano bayani za su ji, kuma suka ji. Kaga ni ko zan yi bayani mutane su gane. So da ya ga wannan bala'i, ga kuri'a ta zo nan ma an ci zaɓe, can kuma ga magana inconclusive ta tabbata. Sannan a dokar zaɓe wanda aka yi wa gyara ta shekara 2010, wanda ake cewa Electoral Act, ni ba lauya ba ne, amma dai tunda ina zuwa kotun na jin abin da suke faɗa da kuma masu lauyoyi suna faɗa, ko da ban faɗi wannan ka'idar daidai ba, kaga za a yi wa Musa Ilyasu Kwankwaso uzuri. Sun ce duk wanda zai tsaya zaɓe sai jam'iyya ta tsaye da shi.
Kuma wata guda kafin primary election sai an kai sunanka hukumar zaɓe. Sai aka ɗauko kundin rijista, nan ma muka duba, muka ga ba mu ga sunan kowa ba, amma Kwankwaso tun da ya riga kowa shiga NNPP shi da sunansa. Nan ma ba sunan Abba Kabir Yusuf. Suna kuma sai ya zama ya ce ai shi ina da shi. Sai suka ce ai da aka sake updating ne suka sa sunan. Amma dokar fa da ta ce ka ba da sunanka a matsayin ɗan takara, kamar mu jam'iyyar mu ta tura wata ɗaya kafin a primary election, to shi babu wannan suna. Shi ma doka ce wanda muka kawo aka karɓa, kotu ta karɓa. To wannan hatsarin da suka gani suka ce mun shiga uku, ita ta kawo ziyarar. To yanzu abin da za mu yi, tun da mun ga akwai matsala, ko magoya baya a matsayin mu na jagorori, idan muka fito muka nuna musu da matsala, to za su iya jikinsu zai faɗi. Amma a ƙirƙiro wani abu mu je mu yaudari shugaban ƙasa da Kashin Shatima. Kashin Shatima babarbare, Alan Gubro, ya kamata ka ji wannan kalmar. Za a yaudare ku. Na farko zai gaya wa Tinubu cewa zai ba ku goyon baya, kuma in lokaci zai dawo jam'iyya. Kuma har ike roƙo cewar idan ya dawo jam'iyya, in Tinubu ya gama, to shi ma yana so zai tsaya takara a cikin jam'iyyar APC na shugaban ƙasa. Kwankwaso ba za mu yi ka ba, in lokaci ya yi Shatima za mu yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka tantauna, na gaya maka. Na biyu, kamar inda ya faɗa, Tinubu bai da lafiya yana fitsari. Bai kamata ka maimaita sabo da sabo ba. Na tuba asa ga wurin al'azim, bai kamata in yi ba tunda na riga na faɗa. To amma dai tunda na yi subutar baki, al'ummar Najeriya su yafan. Kwankwaso ne ya faɗa, kuma da ƙasar da bidiyo, ko ban mashari ba. Kuma in ya ƙaryata, yana nan ina yawo, za mu ɗauko mu saka, ko kotu aka je in kunna nawa in ce abin da ya faɗa na faɗa. Saboda haka sai yake cewa zai ɗauko sarakuna da malamai da masu kuɗi da waye da waye a zo gabansa a nuna ga abin da yake akwai. Sai fara sharar fage, sai ya gaya masa. To Tinubu ya ji. Ni kuma abin da ya sa na faɗa, sai ce jagororinmu ni na faɗa su je, su suke aiki da Bola Ahmed Tinubu, yanzu ya yi mana nisa. Amma dai tunda akwai wannan kafa labarai, ba su yi mana nisa ba, za mu faɗa su ji. Shatima zai ji, ka ji abin da yake da buƙata. Sai ya ce shi ma ya samu rahin lafiya, sai Atiku je ya duba shi. Ni ban an ta yaɗawa da na gani cewa ne Ubangiji Allah ya bashi lafiya. Sanata Rabiu Kwankwaso ya ce wani bai da lafiya, shi ma Allah ya albarkace shi da larura. Sai shi Atiku ya samu labari, sai ya je ya duba shi. Kuma ka san idan ya duba shi kac to kai kake ban labari na faɗa har aka yi abin, ko ni zan baka labari, ko kai za ka gaya al'umma?
Ba ziyara ba ce ta ɗan misali a kira shi ya shigo cikin jam'iyya a yi tafiya tare. Amma Honorable Commissioner, wannan ziyara da ya kai wa mai girma shugaban ƙasar, kuna zargin akwai wani dalilin yin ta musamman akan abin da ya shafi
Ai baka ban mutane, ai ba so mutane su ji abin da nake son faɗa. Abin da ya faɗa cewar ga Atiku ya kawo min ziyara ta ban da lafiya. Shi ma Tinubu da ya waya, duk wani kusa da shi sun waya, shi yake ɓoyewa wayannan magoya baya. Kuma Musa Ilyasu Kwankwaso ya ma addu'a Allah ya bashi lafiya da nisan kwana, yana ji yana gani ya faɗi, wanda ya saka ya faɗi, kuma mu zo mu ci gaba da mulki ko mu kyautata masa. Mu ba za mu ci mutuncinsa ba, ba za mu ci mutuncin wasu nasa ba. A'a, kyautata al'umma za mu, kamar inda ya ɗauko matasa ya hana su, mu taimaka musu. So sai yake cewa in ka je ka ga dole ai ya fira, ai na gaji a excellency, ya gida. Shi a matsayinsa na Bafulatani, alarai ne shi Bafulatani, Atikun Wazirin Adamawa ya san cutar da Kwankwaso yi masa, amma tun da ya samu larura bari je ya duba shi. To wannan abin da yi, sai suka ce a to yanzu ga abubuwa sun faru, Atiku dai gashi garau, ka je da kai da wani kunya ke ni, kuma gashi na faɗi, muna dai kotu, amma dai ga ni garau. To yanzu idan dama ta samu, ko da za a yi wani abu, ba za mu yi maja ba a gaba, mu haɗe ga ka ga Peter Obi, wani mataimaki wani, a zo a tafi tare dan a raba gwamnatin a ci gaba da tafiya, tunda dai kowa ya san ya yi wa kowa laifi, duk a yafe a juna. To sai wannan kaga in ya ɗauke shi gaya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima, wannan na gaya Kashin Shatima, Alan Gubro, kai ne shugaban ƙasa bayan Tinubu ya gama. Sai je ba da, kaga zai ba da wannan labari. To da ya ba da wannan labari, kaga shi a gurinsa idan mai zurfin tunani ba zai ɗauka kai wannan ai masoyi ne, ai ba zai yarda a haɗa kai da Atiku da Peter Obi dan a ci mutunci na ba. To ya gama wannan, sai kuma a zo yi alkawarin zai zo a yi addu'a. Kowa ya gani, na kuma faɗa. Suka zo suka taru a filin a ƙofar mata, amma dai abin takaici shine Su da kansu sun faɗa, sun ce gaskiya mutane sun basu. Da idan aka ce Madugu zai je guri da Kwankwaso da matasan nan, tunda suka ga an yi wata 3 ba abin da ya faru, an alkawarin 150,000 an hana, ga maƙudan kuɗi sai kansu sai nasu sai 'ya'yansu. Lokaci za mu fito mu faɗi irin kwangilar da aka yi da abin da aka ba da wanda aka ba, don mutane su gani. Saboda a baya sun ce mu ne muke mai girma gwamna Ganduje ne da shi da matarsa da 'ya'yansa. To yanzu za mu faɗa abin da aka bayar kuma mu tambaya mu ce waɗannan abubuwan wa aka ba. Saboda haka sai aka yi addu'a. Akwai wani malami kamar inda na gani, shi ma social malami media na gani. Bayan an gama sai ya ce to jama'a za mu yi addu'a. Abu uku ya faɗa, amma mutane ba su gane me wannan malami ya faɗa ba. Su ya zaga.
Kamar ya su ya zaga, me ya faɗa?
Abin da ya faɗa, ya ce ɓarayin gwamnati, sai ku 'yan jarida sai kyamara sai ta haska su Kwankwasa ga baki ɗaya. Domin ni na bar kan kujerar gwamnati, Ganduje ya bar gwamnati, da ta yi ɓarayin tsofaffin tsohuwar gwamnati da mu yake, sai kyamara sai ta kalle su. Bai san me ya faɗa ba, tunda shi ba da yake hawa ba, kuma a matsayin malami aka ɗauko shi. Sai sake juyawa masu murɗiyar zaɓe. Kaga sai kyamara ta sake nunawa mu suka murɗewa zaɓe, aka ɗauko kuri'a ta ƙarya muke kotu aka bincike aka ɗauka. To kaga zagi na biyu kenan. Na uku sai sake zagin su, kuma ɗaga hannu mu yi addu'a ko da kotu ba za ta yi mana adalci ba. To ba wanda ya gane, kowa sai ya ɗaga hannu, amma Kwankwasa sai ya ƙi ɗaga hannunsa, saboda nan ne malami mun ɗauko kaza ka zo ka zage mu, akan me zan ɗaga hannu? Duk ciki babu wanda bai ɗaga hannu, amma Kwankwasa bai ɗaga ba.
Amma wannan ba bace kawai kake kawowa dan misali.
Kaga wannan Ni fa mai hankali ne.
Haɗa
Na ce da kai shekara ta 60.
An san a
Shi ne na ce da kai shekara ta 60 a duniya. Ya zaka haɗa bakin ɗan shekara 60 me ike jin tsoro?
Amma wai kuma an ga kun ba zama kun.
Na ce da kai kafin mu zo kan tamu yanzu ba dan ya zage su ba, ya ce ɓarawun gwamnati, Musa Ilyasu Kwankwaso a gwamnati nake na sauka, Ganduje a gwamnati yake ya sauka, haka ɓarawun gwamnati sai aka haska. Ya ce ko masu murɗiyar zaɓe, to su ku suke kan kujeran muka tafi kotu, su ai masu murɗiyar zaɓen.
Kai malam ya ce ka masa mu.
Ita ya ɗaga hannu, sai Kwankwaso ya ce dan me zan ɗaga, kawai malam mun ɗauko ka ka taimake mu, ka zo ka ne mana ba daidai ba. Ita ma addu'a ce aka yi za a yi wa Tinubu, za a yi wa ƙasa, amma sai malamin i kuskure, maimakon ice a yi addu'a ga ƙasa, ga Tinubu, ga a zauna lafiya, da kuma abubuwan da ake ciki, da kuɗin da Tinubu ya ba Abba Kabir na a saya mutane abinci har yanzu ba a saya ba, sun hana saboda ƙiyayya. Sai kawai ya ce a ɗaga hannu, Kwankwaso ya ce ba zan ɗaga ba. Ko daidai Kwankwaso ne kawai daidai, amma duk sauran ba su gane ba saboda kai ya bugu an ruɗe. Mu kuma idan yanzu mun ce a yi addu'a ko mun ce a yi addu'a ko ba mu ce a yi addu'a ba, ai ina tabbatar maka dama mun daɗe muna yi kuma muna faɗa. Mutanen da aka zalunta, waɗanda aka yi alƙunut, waɗanda aka yi wa, waɗanda suka yi alƙunut, waɗanda aka cuta, waɗanda aka rushe kayayyaki, da su da ƴan uwansu da ƴaƴansu kullum addu'a ake. Ma'aikatan gwamnati da aka ce mun ɗauka guda 2,000 suka kori 10,000 da wani abu saboda samu ƙarin kuɗi, wannan duk suna alƙunut da su da ƴaƴansu. Waɗanda aka saka promotion na sama da biliyan 1 ma'aikata daga zuwa suka goge suka hana, suna yin alƙunut. Mutanen da suka yi alƙawarin cewa idan sun zo, matan nan da suka yi amfani da ƙuri'an nan wadda ta fito ta rawani, wadda aka zuba ta ba ƙarya ba, wata ƙarya wadda aka tantance su ma alƙawarin za a ba su 100,000 100, har yanzu shiru. Matasan nan da suka riƙa yin tsalle suna ɗaukan abin abubuwa a buge da sauransu, su ma ba 150,000 50. Wa'annan ita ce abubuwan da ta sa addu'an mu take ci. Mu mun daɗe muna addu'a dama.
Honorable Commissioner, wannan gwamnati da kake magana a kanta ta doshi kwanaki 100 da kafuwa, wanda a bisa al'adar kowace gwamnati idan an kai kwanaki 100 akan fito a bayyana wa al'umma irin nasarori da gwamnati ta samu tsawon waɗannan kwanaki. Ko akwai wasu nasarori da kake ganin ya kamata ku fito ku yaba wa ita wannan gwamnatin dangane da irin a kwanaki 100 da ake tunkara za a kwashe?
To za ka yi musu adalci guda ɗaya. Ita wannan gwamnati ta shekara 100, amma dai abin da na iya kwana 100, za ta kwana 100.
Ta yi kwana, za ta kwana
Amma dai abin da na gani akwai gyara da aka yi na asibitin Hasiya Bayero, amma ba a buga tanda ba, ba a bi ka'ida ba, kamar inda suke faɗa cewa mu abubuwan mu sun soke ne saboda ba bin ka'ida. Na biyu kuma ɗan kwangilar da kamfanin muna da ayar tambaya a kansa. Kaga wannan fenti aka yi, kuma akwai asibiti na shi na yara na Zoo Road wanda an kashe maƙudan kuɗi kuma an faɗa, ma'aikatan lafiya ta faɗa. To muna zargin kayansa aka ɗauko aka saka.
Domin shi asibitin yana da gadaje masu ɗimbin yawa wanda bai kai wannan ba. To kaga wannan, tunda mun ga wannan fenti ko ɗan kwangilar, mun ga ana harba shi ina gaba kuma ina da alaƙa da wanda yake jagoran gwamnati, to wannan muna bincike, za mu fito mu faɗa. Na biyu, mun samu labarin cewar akwai ma'aikatar ɗan zago da ya kasa kwashe shara, shi ma matsayinsa na shugaban shara an ɗebo 'yansu maƙudan kuɗi. Su ma mun san waye ɗan kwangilar, kuma za mu fito mu faɗe shi ma kuma yana da babban alaƙa da wayanda suka yi. Nan ma har ana ɗan watan kai kawo akan wannan abu da aka yi ba daidai ba. An ɗebo tifofi matattu, tayoyi sun fashe da sunan sababbi, an fitar da wannan maƙudan kuɗin. Idan lokaci ya yi, kotu ta bamu a mulkin mu, za mu fito mu faɗa, kuma za mu faɗi ɗan kwangilan, mun san shi. Daga nan sai mu sake ɗauko magana baya da jagoran wannan gwamnatin na baya, Sanata Rabi'u Kwankwaso, da wanda ya saka, inda suke tozarta tsohon gwamna, suna cewa da kashi sai iyalansa. To su kuma sai mu faɗi sunan wayannan mutanen, sai ko mu ce da 'yan unguwar su je su bincika me ya alakar wayannan mutanen da su, domin su ma Allah ya sa akalla kasara sun ɗauki daga 'yan uwa zuwa 'ya'ya da waɗanda suke cikin gwamnati sama da mutum 44, kuma za mu fito mu faɗi sunansu da mukamansu, wasu surukai, wasu 'yan uwa na jagora, wasu kuma 'yan uwa na shi gwamnan. Haka muna da mutum 43, kuma an ba su kujeru masu maiko, za mu fito mu faɗa. To kaga wannan muna jira mu ga wannan adadin kuɗin da aka sayo waɗannan motocin shara, kuma nawa aka bi, kuma ya aka yi aka siyo. To kaga wannan tunda abu ne wanda aka ce an kawo, kaga sun yi ƙoƙari. Na biyu, mu mun yi ilimi kyauta dole, su kuma suka ce su suka fara. To amma dai na ga ba su komai a ɓangaren ilimi ba, amma dai na samu labari an ce za a ba wai CRC kuɗaɗe za su gyara kujeru da sauransu. Amma su ma an na samu labari cewar wai gyaran ma idan za a baka ma aikin gyaran, sai ka tafi wata ƙaramar hukuma inda jagoran ɓangaren ilimin yake, ka gyara wata makaranta ɗaya ko biyu, sannan ma za a baka aikin. Shin zalunci ne wannan ko cin hanci ne wannan? Ni ban san wannan ba. Shi ma muna bibiya. Na uku, sun faɗi abubuwa da yawa wanda suka ce za su yi amma ba su iya aiwatarwa ba. Sun ce gwamnatinmu ta baya ta saci, ta rarraba fulotai, ta yanka, ta waye. Amma dai alhamdulillah mun fara gode Allah, su ma yanzu da suka duba, suka waiga, suka waiga, suka ga cewa akwai matsala, sai suka ce kai, in muka daka fata Sanata Rabi'u Kwankwaso mutuwa za mu ba komai. Sai aka ce kai alan ɗin nan me za ku ɗan lalubo mana ne? Sai aka ce akwai wata kasuwa can wadda da aka yi ta a baya, amma dai ba a yi komai ba, a je a yanyanka ta mai da ita fulotai, ana sai da fulotan miliyan 20 20. Ina da plan wani miliyan 13 an yi wajen guda 50 a gurin.
Wace kasuwa ce?
Kasuwa ce a Rijiyar Zaki wadda aka yi ta a baya bata inganta ba, yanzu aka mai da ita fulotai. Ita ma duk mun gani yi a baya amma bata yi aiki ba, amma yanzu an mai da ita fulotai, ana ta ma kasafin kuɗin. Kun kyauta. Mu abin da muke faɗa shine dama kada wani shi ma yana yi ya ce wani baya yi. Duk abin nan da kuka yi daidai kuka yi. Idan kuka bari aka gama wannan harkoki, kotu ta aikinta, daga nan zuwa wata 4 aka rantsar, kaga mu ba za mu bincika wannan ba, illa ya kama fito mu faɗa mu ce kuma kun yi. Idan kun ba babban oga, sai ku gaya mana adadin wanda kuka ba babban oga kawai. Illa iyaka mu fito mu faɗa mu ce zargin nan da yi ashe duk kowane gauta ja ne.
Amma sun ce gwamnatin jin kai suke, gashi suwa sun fidda kuɗaɗen matattu, kuma wai kun kau da kai a zamanin ku.
A'a yo, ai na gani kamar inda na gani shi ma a social media an ce tsohon ko kuma shugaban ma'aikata wai ya kai akwai kuɗi miliyan 34 na wasu matatu ne wai ba a bayar ba, amma da ka zuwa wai ina cikin ɗimiwa isa hannu a biro ya ce a miliyan 34. Yanzu in man da raini, waye shugaban ma'aikata? Duk abin da ake shine fa PPS na Ganduje, aka samu laifi aka kore shi. Daga baya kuma bayan an kore shi aka dawo da shi aka ba shi head of service. Duk abin da aka yi da shi aka yi. Idan Abba Kabir Yusuf an kai mai wani abu na jin kai na kuɗin matattu miliyan 34, Ganduje bai sa hannu ba. Laifin Ganduje? Mai girma gwamna ne Ganduje? Laifin shugaban ma'aikata ne, bai kai masa ba. Saboda haka shi ne bai kai ba. Na ɗauka zan ji Abba Kabir Yusuf da shi da shugaban ma'aikata an ɗauko kuɗin 'yan fansho biliyan 26, tunda an ce za a biya su, a biya. Har yanzu na ji shiru ba a yi ba. Na ɗauka cewa za a biya gratuity da a ci gaba da taimaka musu da abin da ake yi, har yanzu shiru ba a yi ba. To bari in daɗa baku abin da za su sake yi. Dama na ce da ku A sun tattauna da yawa.
Akwai wani abu kenan?
Yanzu kuma abin da yake gabansu, mun shiga uku.
Mun lalace. Yanzu fa ya za a yi?
Su suke faɗar haka?
Su suke faɗa. Me shawara? Suka ce to yanzu idan ba mu yi nasara ba a wannan kotu, za mu tafi kotu ta biyu wadda ake cewa appeal. Yaya za a yi da lauyoyi da kuma abin da wani jami'insa ya faɗa, ya ce dama su za su ɗauki, ya sunan abin da ya sunan kuɗi, alwajudu ko wilaya, za su yi wilaya su ɗebi kuɗi wanda za su sayi masu shari'a. To wannan ba mu muka faɗa ba, su suka faɗa.
Amma kuna da hujja da kuka da tabbacin haka?
A gata a saka, ai shi ya faɗa a rediyo, gashi nan. Kansil waye, tanka ne ko tanka yake ne ko tanki, ban san dai su cikakken ma sunan ba, amma dai shi ya faɗa ya ce za su ɗebi kuɗin shari'a.
Shi yana cikin gwamnatin ne ko
An ce an bashi mukami, shine mai magana da shi da yawun Abba a rediyo. To ga kuma mai ma'aikacin sa ne.
Amma kuɗin shari'a ya ce zai a ɗiba ba kuma.
Haka ya faɗa, ko a saka maka yanzu ku saka, ai ni ba ne mai ba ne ya kowa shari, a saka a ji muryarsa. Za ku saka mun koko ba za ku saka ba?
Ci gaba da bayanin wancan da kake.
To a matsorata ne ku. To wannan abin da suka ce za su yi na gaba, to muna da matsala. Ciyamomin nan dai suna da wa'adi na wata 5, kuma duk abin da muka yi za a ɗiba. Kuma ga Musa Ilyasu Kwankwaso mai kwazozo, za a ce an ɗebi kaza, ba a yi kaza ba, an yi kaza dan wani abu ya faru, ya zami da ciyamomi? Sai aka ce ai akwai hatsari, su doka ce ba za ka taɓa su ba. Sai aka ce ai dokar an yi a Benue, an yi a guri kaza, za a iya. Nan dai gida ya rabu biyu. Wasu suka ce to abin da za mu yi, akwai DPMs, a je a caje su guda 44 a gani waye na Kwankwasiya, waye ba na Kwankwasiya ba, a fara gaba da su. Sai a ɗebo 'yan Kwankwasiya sai a zuba. In aka zuba wayannan, to sai a yi dabara ko da majalisar dokoki ta jiha sai a ce sun yi laifi a dakatar da su. Kaga wayannan DPM suna nan, tunda ba ta aka yi an kora ba.
Amma dai wannan zargi kuke ko?
Da wancan zargi nake da na zo na faɗa, na ce za Kwankwaso zai je gurin Tinubu, za a yi zanga-zanga, za a yi wa duk abin da na faɗa bai faru ba.
Ana ganin kamar
Ci gaban magana, ka bari a gaya mutane ci gaban magana da nake faɗa. To su wannan ma tana nan a ƙasa, za su duba su gani, a dakatar da ciyamomi za a yi kuma a kori DPMs inda za su samu dama. Damar da suke nema shine idan sun samu abin da suka samu daga nan zuwa Supreme Court, alhamdulillah. In ba su samu ba, ruwa ta sha, kowa kuma i gaba, nafsi nafsi. Wannan shine abin da muka sake samun labari. Saboda haka ma'aikatan mu DPMs, ko da an muku ba daidai ba an ce za a cire ku, kar ku damu. Gawuna da Garo suna nan. Idan an nuna muku an ce kuna tare da mu, kada ku ji tsoro. Musa Ilyasu Kwankwaso bai ji tsoro ba ko ba abin da ya sama. Tunda na fara nake domin gaskiya nake faɗa, da ƙarya nake faɗa da yanzu ban kawo yanzu ba. Amma dai in za a zalunci al'umma sai na faɗakar. Kuma ciyamomi dama zamanin muku ne, mu muka yi ku, Allah ne yi ku, kwamanda ne da mai girma gwamna da Gawuna da kuma shugaban jam'iyya suka mai da ku, Allah ya baku. Kada ku damu, muna tare da ku. Ko da sun muku wani abu ba daidai ba, ku jira lokaci ne.
To amma ya zaka da waɗancan kalamai da tsohon gwamna ko shugaban jam'iyyar APC na ƙasa yake faɗa cewar jami'an da suke aiki da wannan gwamnatin su ci gaba da yi musu biyayya, su bi su, su yi musu abin da ya kamata?
Ai ba kai bai ce jami'ai ba. Ya abin da ya faɗa, yan majalisa ne zaɓaɓɓu guda 14 suka kai ma ziyara. Ya ce tun da mulki ake yi, Bola Ahmed Tinubu yana da yan majalisar tarayya, yana da sanatoci, kuma dukkaninsu sun yarda za su ba da goyon baya akan aikin gwamnati. Ya ce kuma ku ba gwamnatin jihar Kano dama kafin Allah ya karɓo mana kayanmu mu samu a kotu, Nasiru da Gawuna su kawo. Amma 'yan jarida irin ku sai kuka yanke, kuka ce kawai su ba Abba goyon baya. Ba ku da kalmar da Ganduje ya faɗa ba, ya ce in Allah ya dawo da gwamnatinmu sai ku ci gaba da ma'amala, amma ku ba da baya akan harkar aiki. Wannan shine abin da ya faɗa, ba ta iya kan jami'an gwamnati ba, domin ba da ruwa da jami'an gwamnati. 'Yan majalisa kuma na jam'iyyar mu na APC su ya gaya wannan.
To amma ga shi bayan matsin tattalin arzikin nan da ake fama da shi, gwamnatin tarayya ta tura wasu kuɗaɗe ga jihohi ciki har da nan jihar Kano wanda za a siya kayan abinci don raba wa al'umma a rage musu raɗaɗi.
Na'am.
Tuni gwamnatin jihar Kano nan ta yi ƙoƙari wajen siyo waɗannan kayayyaki kuma aiki take domin rarraba waɗannan abubuwa.
A ina ta sayo? Ta sayo a ina? Kai kaga kayan? A'a, da Allah
Har mai girma gwamna yake cewa ya kamata kuɗin da aka ba wa jihar Kano a bambanta Kano da sauran jihohi saboda yawan al'umma da suke da shi.
kar ka yaudari mutane. To akan me za ba? Akan to
Ba ka gani waɗannan abubuwan da suke suna ɗaya daga cikin ayyukan da suka yi da ya kamata a ce ku a matsayin ku na ahalin jami'ar APC ku yaba musu?
ita ma ai da sun zo gaba da za a yaba musu sai mu yaba musu. Ita ma muna da ja.
Me yasa kuke da ja?
Na farko, tun da aka ba da kuɗin nan, in ka tafi Maiduguri kaga inda Zulum yake yi, Da kansa yake zuwa ana ɗora wa mutane. Gwamnatin jihar Kano kawai a takarda ta faɗa, kuma su suke rabansu. Kuma na samu labari an ce su suke raba kayansu a takarda, suna ba 'yan uwa da duk wanda suka gani wanda suka yi musu biyayya a siyasa, ba al'umma za su ba ba. Kuma idan gaske ne, har yanzu dai ban san ko gobe ko jibi ba, ciyamomi na ɗauka gama 44 su ya kamata a kirawo a ce a zo a zauna a tantauna, a kirawo daga tai da masu unguwanni kamar inda aka yi a baya lokacin da aka sami matsala ta COVID-19. An sai kayayyaki lokacin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya, yana gwamna, ya ce kada a nuna siyasa a wannan, a kai kayayyakin nan gidan hakimai, hakimai su kai gidajen dagatai, dagatai su kai unguwanni a raba. Haka aka kai irin waɗannan kayayyaki. Amma ya zancen da muka samu shine su ƙungiyar CRC za su ba wadda suka rubuta tasu, wannan za su ba waɗanda suka ga dama nasu. Kuma saboda ina cewa da halin da suka shiga na rashin nasara ta sa wannan abu ma har yanzu ya ƙi yiwuwa, ba iya yin taron komai ba, a ɗauki kayan an kai ba.
Amma ba kuma an ga kayan ana Duniya cewar kayan an siyo kuma ana gab da fara raba
nuna yake? Yo, Ko kai yanzu kaga dama sai ka je ka sa ku yan jarida su ɗauki hoto da ka da wa nawa ai dan wani su to a ce ga kayan, amma buge ce, mu dai ba mu gani ba. Kuma dama tunda shi mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu dan APC ne, su kuma ba sa APC, ai dan su ɓata masa suna shi yasa gwamnatin jihar Kano ta ce ita ba za ta yi wannan abun ba sai ta yi dalilin mutane sun sha wahala. Kuma ca akai su ma su ƙara nasu. To mu ba ma ca akai su ba mu ba, su ɗauko ma su ba nasu, tunda su ma suna jin yunwa. In bala'i ya zo har nasu ba mu kaɗai ba ne ba su ba. Kuma sannan suna neman wani Tinubu ya sake ƙara musu saboda Kano tana da girma. To ka ba ma da wanda aka baka mana, daga nan sai ka zo ka nema ka ce a ƙara maka. Wannan shine kiyayya ce, ba za su yi ba, ɓata sunan shugaban ƙasa suke. Ya kamata mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima Alan Guburo ka ji wannan bayanin. Gwamnatin jihar Kano ta ƙi raba hatsin da kuka bayar, tana jawo baƙin jini, ana cewa gwamnatin tarayya ce ta kawo ta cire tallafin mai. Mu a Kano an hana. Ko muna ba da shawara a taimaka mana nan gaba irin wannan abin in ya zo na ibtila'i a riƙa yi kamar inda aka yi lokacin Shagari, a liaison office, kayayyakin duk da za a bayar na gwamnatin tarayya a ba mutanenmu na jam'iyyarmu na APC, mun fi su sassauci da imani, mu taimaka a ba na ƙasa. Su ma nasin a cikin garari suke yanzu, duk 'yan kwankwasiyar nan jefar da jahula suke saboda cikin garari da bala'i an hana su kuɗaɗensu wanda aka yi alkawari. Yanzu ma matasan suna nan suna cewa ba su yarda ba sai an yi rigima. Kuma mun samu labari cewar idan an fara raba kayan sun tsara domin ɗan kaɗan za su kawo, sun sa mutanensu ta ƙarƙashin ƙasa kamar inda nake zargi, ban tabbatar ba, za su je a daka wawa, daga nan sai a kwashe sauran, dama ba a fito da shi ba, sai su yi sharri su ce magoya bayan mu ne suke yi. Saboda haka mukiya Tinubu ne da Kashin Shatima. Ya kamata nan gaba duk abin da ya shafi gwamnatin tarayya a yi tunani, a taɓa shugaban jam'iyya, a taɓa mu in kafin daga nan kafin Allah ya tabbatar mana da kujerar Nasiru Gawuna da Garo.
Tun bayan zaɓe da dama daga jagoran jam'iyyar APC a Kano sun yi shiru. Wasu na cewa me yasa kai ba za ka shiru ba?
Abin da yasa ban yi shiru ba, na farko da gwamnatin da ta zo ba da tozarci ta zo ba, wallahi ba zan magana ba. Amma sai suka zo za su tozarta al'umma, sai suka zo za su ci mutunci, sai na gani ba zan bari ba, domin ni na san cewar duk abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Idan magana suke cewar an yi wani abu ba daidai ba, su ma sun yi. Idan magana suke cewar gwamna ya yi da shi da 'ya'yansa, su ma sun saka. Idan wani abu ake bayarwa na kwangila, su ma sun bayar. Idan wani abu ake bayarwa na filaye, su ma sun bayar. Idan wani abu ake yi na duk wani abu da suka faɗa namu, su ma sun yi.
Amma ai su sun ce kusan ‘ya'ya mata da ‘yan uwa na jiki-jiki aka riƙa bayarwa a zamanin gwamnati.
Saboda haka kaga dole mu ce mu fito mu faɗa. Tasu ta ninka mutum 42, kuma zan fara gaya maka da kwamishinoni da MD MD ɗan kwangila kuma da 'ya'yan za mu fito da kwangila da suka yi.
Su ma watakila suna cikin tsarin siyasa, watakila shi yasa suka rabauta da irin waɗancan kujeru da ake faɗa.
Su ma suna cikin tsarin siyasa, ba ga dan mai girma gwamna ta kara'i ba, saboda kai dan siyasa ne. Mu da 'ya'yanmu ba siyasa suke ba. Wannan shine abin da yake akwai. Su ma su sa nasu a ciki mu gansu, in an ba su ba laifi ba ne, su ma dai sun yi. Kuma wanda zai fito ya gaya mana cewar a'a bai irin wannan ba, ai na faɗa na kawo misali, na ce idan gaskiya suke, Daurawa da yake yana da hankali da tunani kuma malami ne cikakke, ai shi kamata ya zo ya jagoranci sallar. Amma tunda ya san akwai kuskure, ya kaga Daurawa a gurin ina can yana magana kama abin nan yake da suna auren Daurawa. Wannan shine abin da yake akwai. Ai da ka gan shi
Ba za ka cewa ko wani aiki ne ya ja masa bai samu ya je ba, tunda malami dai duk ai malami ne.
Wannan zancen aiki. Jagora shi ne fali, shi ne limamin masallacin gidan Kwankwaso, shi ne limamin masallacin Kwankwaso na nan Dogon Banki, wannan makarantar. Saboda ma iya watan cuku-cuku, shi kansa kwamishina na ilimi ya je ita wai daraktoci wai za a ba su samina. Akwai wasu Laraba da kasan ita su layin ɗin tasu ce, ta mai gidansu ce. Saboda haka wannan makarantar wa ijewa yake koyawa mutane, aka rubuta makudan kuɗi aka biya wannan makarantar consultancy. Ya daraktocin da suka shekara 30, wani 32 da uku, wai ka zo ka ce za ku koya mai wata samina a Skyline, su koyi me? Alhaji, sun kashe ilimi.
Amma ba ƙarin ilimi ba ne a ƙara mutum abin da bai sani ba, wataƙila tunda zamani ne, abubuwa sun zo na ci gaba.
Wani ƙarin ilimi? Dan me ba za akwai KERD, watan wannan guri ne wanda ake horar da malamai a Gandun Albasa. Ya kamata in gaske ne a je a inganta wannan gurin, a tara dukkanin malaman da daraktocin, a ba su samina a wannan gurin. Dan me za a tafi su layin kawai a zo a dan baku dan cincin nan kuma kuɗi su zirare da sunan consultancy? Duk irin wayannan abubuwan muna da su, mun san su, kuma za mu fito mu faɗa mu gaya wa duniya. Su ma abin da na faɗa ɗin nan, abin da gwamnatin baya suke zargi ta yi, nasu ma sun ninka, da 'yan uwa da abokan arziki, kwangila tasu, komai nasu. Amma fara faɗa da wayansu manya jagorori sun ɓata 'yan kasuwa, sun musu alkawarin za su ba su kwamishina a sa daga cikin 'yan kasuwa, an hana su. Suka dawo suka ce a taimaka a ba su MD ko da na Kantin Kwari, nan ma suka ba da suna, shiru. Jagora ya ba da nasa sunan, yanzu suna biyu ne. Shi ya ce ga wanda ya ce a bayar, shi kuma gwamna ina tunanin ya za a yi a ɗauko ɗan kasuwa tun daga Alwajudu da suka taimaka, abu an yi kiki kaka an kasa yin MD na kasuwar Kantin Kwari. Da abubuwa da yawa wanda za mu fito mu ci gaba da gaya mutane wanda al'umma za su amfana.
To da ƙarshe, mai girma kwamishina, gashi yanzu kuna jiran sakamako na ƙarshe ko kuma hukunci da kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe a matakin jihar Kano za ta yi.
Wannan shine abin da yake
Menene fatanka, sannan menene hangenka dangane da irin waɗannan abu?
Abin da muka saba shine addu'a. Mun dogara ga Allah, shine mai bayarwa. Kuma duk sanda abu ya same ka kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi muka yi kuma muka dogara ga Allah, kuma Allah zai isa mana. Saboda haka an yi an gama, sakamako muke jira a sa rana.
Duk hujjojin da kuka gabatar kun gamsu da su?
Duk abin da za mu mun gamsu da ita, kuma in Allah ya yarda muna sa rai sakamako zai fito mai kyau.
Amma an ce a jiran sakamakon da kuke yi ga baki ɗaya da ku da 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC, gwiwar ku ta yi sanyi, kun fara karaya da sakamakon da kuke hasashen zai fito.
Wannan shine abin da yake akwai. A gwiwar masu ɗaga hannu ne a yi addu'a ta yi sanyi, shi yasa suka ruɗe. Aka ce a ɗaga hannu a yi addu'a, sai Kwankwaso ya ce dan me zan ɗaga, ka zage mu, ka ce barayin gwamnati. Wannan shine abin da yake akwai. Amma ta yin APC garau suke a bayyana, kuma zaka gan mu mun fito mun ci gaba da addu'a, ba duka ba zagi, jiran lokaci muke. Gawuna Garo is coming.